Yawwa. Ai jume. To saboda haka ga wannan kada a haiba mu taimaka ba.
To me za a yi da tsintsiya kuma?
To ba ana yin kyara ba a cikin ɗaki zuwa makarantar ko ba a yi tsafta ba. Saboda Allah fa. To jume tun da haka ne ko? Ke sani ko be'e iwala Yamai. Balu iwala Yamai. Kan gane ko? Shikenan sai aka zo aka shi ai na jama'a iwala Yamai. Ko? Heda ma iwala Yamai ko? To saboda haka ai makaranta ko ai kyauta. To tunda ai kyauta to mu dille. Nja. Nja te mu je ko.
Matsalar ka kenan, ba za a ci saniya ba, ba za a ci kaza ba, ba za a ci kuɗi ba, shine kawai illar ka kai a rayuwa.
To tunda ai kyauta to mu dille.
Babba kuɗin makaranta.
Kai. Min mai wala shi da kusa da aradikon.
A'a kana da kuɗi ka fa daina ja kanka babu.
To ina take?
Da akwai mana.
Hai juma da to.
Ai ba cewa aka ka biya kuɗin makarantar ba, abun fa da za su ci a bakin su ne aka ce ka bayar.
To ba Aisha maka ba Aisha ana tuwon dawa ba a makarantar ko?
A makarantar za a yi tuwon dawa?
To gwamnatin ba ta yi kyauta. Aisha ta ruwa ma ba za ta
Kaga shikenan na ji. Ni dai dama ai haka nake so ko su je makaranta Allah ba zai hana abin da zan bayar ba ni a Ku je.
Ja ta mu je ko. To shikenan. Mun tafi ko.
Dama shi kullum baka da abin da burinka kenan, kar a ci shanu, kar a ci kaza, kar a yi waye, shine yasa ka yadda yanzu saboda an ce ba za a ci saniya ba za a ci kaza ba. Sai an je makarantar kuma wallahi shanun ma sai an sayar an biya kuɗin makarantar.
Sannu Ummi.
Yawa sannu.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Eh wallahi ita ce. Amma dai kun je asibitin ko kina shan magani kuma?
Eh mun je asibitin. Sai dai amma likitan ya ce wai ina ɗauke da ciki.
Suna biyu. To ai sai ki je ki samu samarin ki wanda ke mu'amala da su. Ko sai ki ga musu cewa kina da ciki. Ke za ki tsaya ki ce mun kina da wani ciki? Ka ji ba.
Tunda dai ba kai ɗaya ba ne.
Ni duk ba wannan ne ma matsalata ba. Da likita ya ce ina ɗauke da wannan cutar mai karya garkuwar jiki.
Me Ummi? Garkuwan jiki.
Kin cuce ni Ummi. Allah ya isa. Allah ya isa.
Ya haƙuri. Kai. Garkuwan jiki. Ya haƙuri.
Mama! Mama!
Lafiya?
Alhamdulillah.
Eh.
Gwamnati ta ɗauki nauyin karatunmu ƙasar waje.
Talatuwa? Da gaske? Kar ki sa ni in yi rawa a gidan nan. Ai iri. Alhamdulillah. Ki ce komai yayi daidai. Albishirinka.
Goro.
Talatuwa a makarantarsu ta cinye irin abin nan da ake cinyewa na jarrabawa. Har gwamnati ba ta ɗauki nauyin yanzu ƙasar waje gaba ɗaya za a tura su.
To alhamdulillah Allah mun gode maka.
Yanzu ƙasar waje za su tafi ko Talatuwa?
Eh mama.
Kin ga abin da nake gaya miki a baya kika tsaya kamar zamani.
Aba mai gida abin da ya wuce ba ya wuce ba. Ai ta Bature ya ce fastin.
Kin san me nake so da ke? Idan aka tafi ƙasar wajen nan a riƙe addinin nan na musulunci ƙamƙam, kuma idan an yi sallah wannan gwamnatin da ta ɗauki nauyinku, kin san dai dama ni ba shi garan ba, gata na Allah gata na gwamnatin nan, to in an yi sallah a ringa yi mata addu'a Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa ta gama lafiya kuma Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya.
Amin.
Saboda haka sai a mai da hankali abin da aka je yi sai a ci gaba da yi. Kai ki daka irin ta yaran nan.
To shi ne dai abin da za a ce to mu je ciki.
A in kin gama da ita ina ɗaki.
In na gama da ita kana ɗaki.
Ai akwai gani.
Shi kuma arziki sanadi ne.